My brothers, my sisters, if una look down una see say time don dey give us signal, signal to do things, signal. E get one baba wey carry cry come all the way from Baba Mai Maganan Gado, come forward, please. Make una dey understand the kind injustice wey dey for north. Leave am there now, coach. Yauwa, sabi hold am well well. Ina kwana?
An tashi lafiya, Honorable.
Lafiya kalau. Zauna mana. Yauwa, sunanka?
Sunana Aliyu Muhammad.
I ask am wetin be him name. Daga ina kake?
Daga Sokoto, ƙaramar hukumar Gada.
He come all the way from Sokoto, Gada Local Government Area. Sunan ƙauyenku?
Tsitse.
Tsire?
Tsitse.
Tsitse.
Eh.
The name of their village na Tsitse. Now, me ke tafe da kai, wetin carry am come?
Abin da ke tafe da ni maganan gado da cin zarafi. Ni dai lokacin da na tashi ban san babana ba. Dan ga bayanin da aka bani, ina ɗan shekara 3 babana ya rasu. To, muna nan zama a hannun kakata da ta haifi babana da ƙanan shi. To, ina nan dai har Allah ya ƙaddara na yi aure. Muna tare. Sai lokaci na yi sai ya kira ni ya ce mini, "Wane Aliyu?" Ina ce, "Na'am." "Ga gonakin da babanka ya saya guda uku, ka kama su." Sai na ce, "To ai ba ni kaɗai babana ya haifa ba. Ni ne da ƙanina ka ware ko ko ni kaɗai?" Ya ce ni kaɗai. Na ce, "To ka raba biyu, ka riƙe nashi, ka bani wanda ka ban." Sai ya raba biyu ya ban nawa. To, ka san idan abu ya faru ga yaro, dole ya nemi manya domin ya san laifinsa. Sai na je ni nemo ƙannayen maman shi, mutane tara. Na ce su zo su tambaye shi wani laifi ni yi mishi. Ya ce haka dai ya ware ni. Ga abun da bani. Sai suka ce, "To ai waɗannan gonakin da ka ce baban shi ya saya akwai sauran na kyauta na baban shi, sai ka bar shi. Na kakan shi fa wanda baban shi ya gada?" Ce babana bai da gado. Sai suka ce bai da gado? Ce. Suka ce to yanzu wane abun da za a yi, tunda har ya ce maka baka da gado, ya baka waɗanga na babanka, ya ce babanka ya saya, na kyauta ya riƙe da na gado, ka yi haƙuri. Na ce musu na haƙura da abun da bani. Sai ƙaunar maman shi, ana ce da ita Habbi.
Ƙaunar mamawa?
Maman babana. Sai ta ce to tunda har na yi haƙura, ga gona ɗaya tata ta bani. Sai na ce mata bani da Alƙur'ani na karatu, ya amshi wanda nake karatu da su. Ta saya Alƙur'ani ta ban. Lokacin da aka yi wannan maganan shekara ta 1904. To, kaga magana ya tsaya haka ko? To, na tafi sai da aka shekara 9, shekara ta 2003. Sai ya dawo gonakin nan da ya ce ya bani kuma, wai kuma yana da haƙƙi gare su, ai tare da babana suka saya. Sai na ce, "To, ni shin wannan gonakin na san babana ya saya? Ai ban sani ba. Na aiki wani ne wurinka?" Ya ce, a'a. Na ce, "Kai ne fa ka kira ni ka ɗauka ka bani yau shekara 9, kuma ka dawo ka ce kana da buƙata in baka?" Sai na ce mishi, "A'a, ai ba zai yiwu ba. Saboda yau ko yaron da yana bayan maman shi ne, ka saya ƙosai ka bashi, in ka dawo ka ce za ka karɓi ƙosan nan, ba za ka karɓe shi yadda ka bashi shi ba." Sai ce to shi ko sai ya gani. Sai na ce to shi kenan. To, dama da ya ban gonakin ni na ga sun kasa min, ga ƙanena shi ma ya bashi nashi, sai na ce ƙanena ya haɗa. Da ni ga, saboda na ga tashi hankali sai na fita. Na fita na koma Filato da zama. Amma duk abin da ya faru zan zo gida. To, ana nan shekara ga 9 da ya zo ya ce zai amshe gonakin nan, gonan nan, sai na zo na shiga kotu. A shekara ta 2003 na yi ƙara a kan neman gado duka gaba ɗaya, da gonakin da babana saya ɗin tun da gonakin baban, da gonar da anka bashi kyauta, gonakin anka bashi kyauta da na gado, ina neman kotu ta tabbatar mini. Shine muka shiga shari'a.
Ya kawo shaidu mutane bakwai a matsayin babana bai da gado, a matsayin kuma gonakin ga da bani kuma tare da shi an ka saya. Aka saurari jawabin shaidu mutane bakwai. Na amince da shaidar mutane biyar. Mutane biyu na yi musu tambayoyi, na gabatar da suka. Aka zo aka auna gonaki, aka yi komai. Abin da ya rage yanka hukunci. To, yanka hukunci ne da ya rage, sai ga azumi ya zo kusa, lokaci ana crisis ɗin na Filato, don ina zama Filato ne da iyalina. Sai na roƙi kotu, tunda an auna gonaki da wurare komai an gaura, an gama karɓan shaidu, an yi komai, a yi mini ahuwa in je in shirin ɗauka azumi gun iyalina. Ko da na dawo an canza alƙali. Sai na samu alƙalin da na samu a wurin, sai ya ce baya da hurumin da zai raba wannan gadon, dan ba shi ya shari'a ba. Amma ina son haka in bashi kuɗi. Sai ce a'a, ya sa in dinga tasowa daga Filato zuwa Sokoto shari'an gado, kuma yanzu ina da kuɗin da zan ba iyalina abinci kuma in ba alƙali?
Shi alƙalin ne ya tambaye ka kai tsaye ko
Alƙali ne tambaye ni kai tsaye, ba shi ne wai shari'an ba lokacin da ne.
Amma da baki da baki ya faɗa ma haka?
Da baki da baki ya gaya min haka. Sai ce kuma in ba haka ba sai na je shari'a kotu appeal ta state kenan inda
Sharia Court of Appeal.
Sai ce sai dai in je in samu wali. Sai na tashi na tafi, na garzaya zuwa wurin, na samu wali. Da na samu wali, ya tambaye na ba alƙalin kuɗi, nace ban bashi ba. Sai ce to bari ya kira alƙalin. Jin na je Sokoto, sai sake je samu waɗanga mutanen guda tara, ƙannan maman shi, ce su yi min magana tun ina jin maganar su, a dawo a sasanta.
Shi wa?
Shi ƙanan baban nau. Sai suka sake suka kira ni, suka ce, "Aliyu?" Nace, "Eh." "Yanzu za mu kai sulhu na ƙarshe da ku." Nace musu, "To, ina sauraron ku." Gonaki waɗanda babanka ya saya da ya baka, ka riƙe. Gona guda wadda Habbi ƙaunar maman shi ta baka, ka riƙe. Gonar da Malam Mijin Yau ya ba babanka, ka riƙe. Filin gida da anka ce Ladan Ɗan Shama babanka, ka riƙe. Sai nace, "To, gonar Maraki ya take?" Sai ce ta gado ce. Nace, "A'a. Kakana shine mahaifinka, su shidda suke maza. Duk inda gonar gado take, mutane shidda suna da. Wagga ɗaya nake son in ji wadda take." Sai suka ce, "Ah, me bincike?" Nace, "Wannan kakar ta ƙaunar kakata da ta bani gona, ta gaya min wannan gonar ta babana ne. Kakannin shi sun ka bashi ita kyauta, sun ka bashi kyalle biyar ba su a hurhuri." Sai su wa'inda da ta suka ce min in yi haƙuri, a haifi ɗa da arziki ya a mutu a bar mai gado. Sai ce musu, "To, na haƙura." Kaga sulhu na biyu kenan. Bayan wancan karo an yi uku kenan, wannan ya zama na huɗu. Sai nace na haƙura. A to, na haƙura, me yake tafe? A kwana tashi, gonan nan da ƙanuwan maman shi ta bani, sai sake zo ce ai shina maman shi na da gado tun da ƙaunar mama ta ba ta da ɗa namiji. Sai ce, "To ai mutum da ya riga kyautar da abin to yana raye."
Tun yana raye.
Maganan gado bai shigo ba. Ya te kama gona ya sayar. Da gama gona ne ya sayar, duk inda zai magana su ce mahaukaci ban da hankali. To, sai ni sake komawa shari'a kotu appeal. Nace tun da waɗanga gonaki biyar ne na gado, kuma wagga ya sayar, kaga ya tada sulhun da an kai farko, tun da ya zo ya sake dawowa cikin wagga gona. Nace sai an raba gadon nan ko kuma a yi hukunci akan wancan shari'a. Sai shi wali na shari'a kotu appeal ya zama kadi, da wani wanda ke rubuta takarda a kai ma alƙalan local government, local government. Sai suka zo suka ce, "To yanzu abin da za a yi, in kama gona guda ɗaya cikin biyar ɗin a bar mishi huɗu, kamin a yi shari'a ko kuma kamin a yi hukunci, tun da damina ce." Sai ce kuma na yarda. Na kama gonan nan ɗaya, na shuka shekara ɗaya. Shin mai ɗaya ne zai nemi ƙari ga mai huɗu, ko mai huɗu zai nemi ɗaya ga mai ɗaya?
Mai ɗaya ne zai nemi ƙari.
Mai neman ɗaya zai nemi ƙari. Shekara na juya kawai sai je shuke gonar ga ya haɗa da huɗu. Sai ni sake ni garzaya zuwa shari'a kuma kotu appeal. Sun ce musu lokacin da za ku bani gona akwai shaidu. Kun ce riƙe kamin a yanka hukunci ko kuma a yi sabon shari'a. Nake to in za a yi sabon shari'a za a bani kwafin na waccan da an kai, tunda an kai matsayin yanka hukunci ba yanka ba. Da kuma takardar tabbatar da in riƙe ɗayan nan bisa ga sulhu, kun ka ce in je can in karɓa kotu. Na je rijistara ya hana mini. To yanzu kuma ya zo ya shuke gona.
Ka taɓa ɗaukan lauya?
Za mu kai wurin lauya, mai gida.
Ka taɓa ɗaukan lauya?
Na taɓa ɗaukan lauya.
Yanzu da shi lauyan wani mataki ya ɗauka?
To da ni zo daga baya na ɗau lauya, bayan da ni ga abun ya ci mutunci ya shiga, sai na ɗauki lauya. Sai lauya ya rubuta takarda ta neman kwafin, ga ta a nan.
An ba da kwafin?
Da ni kai ma rijistara, sai rijistara ce to tunda a rubuta zuwa gare shi ya karɓa. Amma wali, sakataren alƙalan Sokoto ya ce duk wanda zo kar a bani kwafin.
Shi wali ya fi ƙarfin shari'a ne ko ya fi ƙarfin doka?
Abin da dai shi rijistara gaya ma kuma sai
Kana da lamban lauyanka a nan?
Ina da lambar lauya a nan.
To shi kenan.
Dan na ba ma yarinyar nan.
To ba komai.
To.
Shi lauyanka yana ina yanzu?
Lauya na daga Birnin Kebbi na zo na ɗauke shi.
Yana Birnin Kebbi yanzu haka?
Eh.
Me kake buƙata a nan?
To yanzu abun da nake buƙata da a karɓi min gado na da kuma cin zarafi na da aka yi wanda ban kai gare shi ba.
Na ji an ce har an kai ka prison.
Kamin a kai ni prison sai da aka faffasa mini jiki.
Aka yi maka duka?
Aka yi min duka, aka bar ni kwance. Ni tashi ni
Su waye suka dake ka?
Su family ɗin suka taru a kaina kusan su 10.
Kana da shaidu?
Ina da
A ranar da aka yi ma wannan dukan?
Eh.
Kana da shaidu?
Ina da shaidu.
Akwai mutane a gurin? A'a, tambaya ce, malam.
Eh.
Akwai mutanen da za su ba da shaidan cewan suna gurin sanda aka taru aka yi ma duka?
Akwai mutane, dan hari uku sun ka kai min, da wanda sun kai min duka, da wanda suka zaburo su tara suka tar min, duk akwai mutane, kuma akwai shaidu na dukan, ka gan shi.
Wannan ba shaida ba ce kwakwara.
To.
Akwai mutane wanda suke raye wanda za su ce a ranar da aka yi mishi wannan dukan da ke cikin hoton nan muna gurin?
Akwai mutane.
To shikenan. Akwai, I wan call Shehu Umar Bida, wakilin Marafan Nupe, make e talk to Sokoto. Daga Sokoto kake ko?
Daga Sokoto nake.
Make e call the Grand Kadi of Sokoto State or the Chief Judge.
Please try again later.
Okay. To.
Da ni kai kwafin ɗin da ya karɓa ce ba a ban kwafin. To ina dawowa shine aka yi min ga duka. Da aka min duka ni gaza AIG office, akwai takarda a nan. Da ni je AIG office, sai shi wanda zai ɗau jawabi na ce zan ba shi kuɗi. Nake to ban da kuɗi, nawa zan ba su? Ce 20,000. Nake to 8,000 a nan wurina. Wani police ya zauna Filato, da shi cewa na ya zaman Filato, ya ce to kuɗi ga ya sai da wata da wani wuri, amma ya tausaya bari ya ban 2,000, ban 2,000 ni cika. To ni da ni ƙara, sai shi prosecutor da ɗauki jawabi na sai tura ni kotu da cewa ni aka ƙara kai ni gidan yari. Da wannan raunin kuma aka tura ni gidan yari. Allah ya sa lauya na kusa.
Aka tura ka gidan yari?
Eh, a farko kenan, kamin mu kai wanga da ni wata 3 ha. Da aka tura ni gidan, lauya na kusa ce nemo mai tsaya mini, kira wanda ke tsaya mini. Ni fita. To gonan nan na je ba shekaran da wuce, 9 ga watan 9. Na je gona da ni na dawo da Nijar, na je gona in yara in nuna musu yadda za su yi su ɗebe dawa, ni kuma in wuce in yi canji. Na baro gonan, na zo kan hanya sai na samu uban ƙasa namu. Ina gaisa kawai sai na ga mutane. Mutanen da na gani guda uku inda na sani, guda biyu ban san su ba. Ina tsaye inda uban ƙasar.
Da shi uban ƙasa me sunan shi?
Alhaji Audu Sarki, shi ma akwai lambar waya ta nan.
To sai da suka zo sai suka yi maka me?
Da zakkuwarsu kawai, su wanda a baƙi sai suka cikume ni. Sai 'yan gida suka kama musu. Ina riƙe da kofi haka.
To kofin akwai wayoyi na guda biyu da kuɗi, saboda an yi ruwa ne.
Da suka cikume ka?
Eh.
Me ke dalilin da suka cikume ka?
Da suka cikume, sai tambaye su me dalili. Wani barawo ne. Gonar da na fito, da na je ɗiba gonar na fito na waye? Suna ca to ai magana gado ce, mi kawo police. Sai uban ƙasa na tsaye wurin. Kaya sun wace fa, da waya da kofin da kuɗin da a ciki sai fa. Da an yi ruwa ne, ana ruwa ne.
Sun ɗauke maka kuɗaɗen naka?
Suka ɗauke.
Yanzu abin da za ka yi, akwai wanda na neme shi a waya, ban same shi ba. Yana aiki ne da ma'aikatar shari'a ta Najeriya ta ƙasa, wanda yana da hurumin da zai yi magana da koma wane ne a Sokoto a bi maka haƙƙinka. Saboda wannan bayanin naka na da tsayi, kuma magana ce wadda ta ɗauki shekaru. Dole sai ka zo mana da shaidunka. Tunda ka zo da lambobin waya, za mu kira su mu ji ainihin abin da suka sani akan wannan magana kafin mu ci gaba. Haka ya yi maka ko bai yi ba?
To ranka ai abin da zai yi ne shine na zo wurinka. Duk hanyar da ka ɗora akan ta ita zan bi ai.
To madalla. Let's appreciate him.